Kwabonka Jarinka. Kwabonka Jarinka.
Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Kwabonka Jarinka. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan tashar Liberty TV da Radio wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Sunana Balaraba M Goga Zaria, ni ce zan kasance da ku a cikin wannan shiri. A yaushe wannan shiri namu muna tsindama ne wurin gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci da sauran al'amuran da suka shafi al'umma gabaki ɗaya. Kafin na tsindama cikin wannan shirin, zan miƙa ragaman shirin wurin abokin aiki na Murtala ta nemi lere domin ya kawo muku hada-hadan kasuwanci na yau da kullum.
Kwabonka Jarinka.
Na fara kasuwanci na wani kaina 1972, ƙaramin ɗan kasuwa. Kafin 74 na fara zama matashi mai samun kuɗi. Tsakanin 73, 74, 75, bayan harkokin na sun tashi, kuma Allah haɗa da mutanen Cameroon suke zuwa suna siyan kaya a wurina. To na mutanen Cameroon sun sa na hau sama sosai, amma samun kuɗi ne na matashi. Ko kuma daga baya 1976 ina tsakar samun wannan kuɗi, sai sha'anin Murtala ya buɗe, Murtala Muhammad, sai Lagos. To 1976 ina Lagos ɗin nan har 79. Daga 79 na dawo gida bayan an gama zaɓen Shagari. Daga nan kuma na zo na fara tafiye-tafiye, na dawo kasuwanci nawa wanda nake gwanjo nake sayarwa a da. Da na yaron yan gyaɗa, na zo na yaron masu harkokin Benson and Rothmans da atamfofi iri daban-daban na wancan na lokaci ɗaya. Kusan Europe inda mai ƙasar da ban je ba ba su da yawa, sai dai wanda ba fitattun ba, amma duk fitattun ƙasashen Europe na je. Kuma duk dai da sha'anin Gwanja, kuma sai base ɗina ya zama guda biyu da na bai Europe: Lome, America, Niger. Lome, America, Niger. To sai zama ita ma kanta America kusan shekara 16, 17 ina zaune a cikin New York. Farko ma a Manhattan nake zaune. Tun da nake da shi, kin san karatu irin na da, ko ƙaƙa kaɗan ne, amma sai Allah ya sa albarka a ciki. To da wannan karatu da shi ya zama duk na karaɗe wuraren nan da dai ina da daga cikin mata na ina da wacce tafi ni jin Turanci. To amma dai ba ita take min maganar da, amma dai da yake tare koyaushe ake tafiya. Da to kin ji abin da ya shafi wannan ƙasashe. Ya shafi abin da ya shafi kasuwanci sosai, amma kin san uwar man fetur dala, dalar nan da ne zance da ita a baya, inda za a komo da komai nata kas haka, to wannan kuɗi da za a ba gwamnoni, har man fetur ɗin nan da ake sayarwa 190 aka dawo da shi wani 700 yanzu, har man fetur ɗin nan ana iya dawo da shi 500 kuma ya zauna haka. Saboda haka man fetur da aka janye tallafi, ai shi ne kamar mutum yana asibiti a kwance, kuma ina asibitin wani ya zo da gora ya rarrafke shi, kaga sai ƙara narkewa, ya ƙara kwanciya. Saboda me? Saboda dama ana kukan wayo wayo sha'anin man fetur ya zo kuma ya kawo ya rikita komai, dagula komai. To duk uwarsu uwar zunubi dala. Dala ita ce uwar zunubi. Kin gani abubuwan nan da ake fitar da shi, irin su wake, irin su ƙaro, irin su zoɓo da shauran da su citta da shauransu, suna da yawa. Amma matsalar da ake Fama da ita matsala ce ta halinmu na 'yan Najeriya. Sai kana fidda abin kawai, sai kuma ka sa wani abu a ciki na rashin gaskiya. To kaya a Turai komai ka gani clean yake, ko ƙwaro suka gani a cikin abu, wannan abun ba za a siye shi ba, clean yake. Amma mu sai ya zama na cewar wani ma sai ya sa duwatsu a ciki kafin ya kai inda za a auna. Waje ba kowace ƙasa ce ma take karɓar sa ba. Ni da kaina da ina fidda zoɓo, ina kai shi Rasha da Poland, ba Holland ba, Poland. Yawwa, can haka suke da Rasha. Ina kai shi Poland, ina kai shi Rasha. Amma me da yawa mutanen mu da za mu sa